Jama'a, barkanmu da warhaka ga mujallar ta Equity TV a wannan makon. Sunana Abdurrahman Abdurrahman da zan gabatar da mujallar. Inda a cikin mujallar za mu gabatar muku da wasu daga cikin muhimman labaran da suka faru a makon da ya shuɗe. Kama daga matakin jiha, tarayyar Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. Yau dai take Laraba 12 ga watan Rajab, hijiran fiye halitta annabin tsira annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Shekara 1445, daidai kenan da 24 ga watan Janairu na shekarar 2024 miladiya. Mujallar ta Equity TV a wannan makon za ta soma ne da labarin 'yan mazan jiya. Inda a cikin makon nan ne da ya gudana bikin 'yan mazan jiya, wato tsofaffin sojojin da suka sadaukar da rayuwarsu domin ganin Najeriya ta zama dunkulalliyar ƙasa, wanda ake yi a duk ranar 15 ga watan Janairu na kowace shekara. Wannan shekarar ma a jihar Kebbi, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya jagoranci bikin na bana, kuma bikin ya kasance ne kamar haka. To Allah ya ji kan 'yan mazan jiya da suka riga mu gidan gaskiya. Daga labarin 'yan mazan jiya sai na masu gidan rana, wato kuɗi kenan. Inda duk dai a wannan makon da ya gabata jihar Kebbi ta bi sahun jihohin da suka kaddamar da wani shiri da zai taimaka ma jama'a domin da kuɗi domin kyautata inganta rayuwarsu. Haka zalika su iya zamowa masu dogaro da kansu. Dalilin da yasa kenan gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya kaddamar da shirin mai taken Kebbi Cares. A jawabinsa yayin kaddamar da shirin, gwamnan jihar Kebbi ya ayyana makasudin fitowa da wannan shirin.
Gani ko? Wanga kati akwai 200,000 a cikin shi. Gwamnati ƙarƙashin Kebbi Cares an zaɓo ki, an baki, za a baki 200,000 yau ɗin. Kasuwancin da kike, ki je ki ƙara ciki. In kuma baki da kasuwanci, ki fara. Ba saboda ko don ki tsaga kawai. In kina da ɗiya, ki samu damar da za ki riƙe ɗiyanki. Ke ji ko?
Duk dai a cikin mujallar ta Equity TV za mu labarto muku wainar da ake toyawa a garin Suru lokacin ƙaddamar da sabon shirin bunƙasa manoman rani mai taken Kadage, wanda gwamna Nasir Idris ya fito da shi. Ministan harkokin gona na ƙasa dai ne, Sanata Abubakar Kyari, ya ƙaddamar da shirin, ya ce shirin na da manufar ƙarfafa manoma wurin ƙara jajircewa domin samar da ingantaccen abinci cikin sauƙi. Ga rahoton kan ƙaddamar da shirin Kadage.
Sanata Kyari ya ce ko shakka babu wannan shirin zai mara ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi wajen samar da kayan aikin gona na zamani.
That supporting farmers with these implements and solar water pumps, the state government is taking a huge burden off the farmers and enabling them to cultivate and tend their crops.
Ya ƙara da cewa shirin na Kadage zai taimaka ainun wajen samar da ayyuka ga ɗimbin matasa ta yadda za su iya zamowa masu dogaro da kansu. Bisa wannan ya buƙaci manoma da za su amfana su yi cikakken amfani da wannan damar.
On the contrary, you must see and treat these implements and pumps as your own. You must secure and care for them so that they can be available to enable you continue to earn progressively.
A nasa kalaman, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris alkawali ya yi na sanya kafar wando ɗaya ga duk wanda aka sama da yin sama da faɗi da kayayyakin da za a raba.
Saboda haka duk abin da za mu yi, Na jama'a ne. To ba za mu yarda wasu su ɗauki waɗannan abubuwan da an ce a ba talaka ba a je a saisuwa ko a je a yi wani abu wanda wallahi ba zan yarda ba ya Allah.
Ya ci gaba da cewa ko bayan ka raba kayan, gwamnatinsa za ta samar da man fetur ga manoma cikin rahusa.
Wayanda suke da famfuna masu aiki da fetur, su ma ba za a bar su ba. Wannan gwamnati tare da gwamnatin tarayya za ta fito da hanyoyin da za a sa mai gidan mai a tabbatar da cewa an ba manoma wannan mai cikin sauƙi.
Babban sakatare a ma'aikatar gona ta jihar Kebbi, Joy Aiki, ya yi ƙarin haske game da kayan da za a raba.
Aika dage wato ƙuduri ne na ƙaura waɗanda zai cimma a sashen gona, wanda zai kawo bunƙasa da girma ko ci gaba na aikin noma. To, daga cikinsu shi ne ɗaya daga abun da aka yi a yau na ƙaddamar da wa'annan injima na ban ruwa masu aiki da hasken rana da kuma masu aiki da gas. Sannan an raba injima waɗanda ake ce ma power tillers. Sannan an raba famfuna waɗanda suke da fetur za ka sa musu su yi heshi.
Kaddamar da shirin na Kadage na zuwa ne a daidai lokacin da manoma a jihar Kebbi ke kokawa kan tsadar kayan aikin gona, lamarin da ya sa wasu suka yanke ƙauna da yin noman rani cikin wannan yanayi. Muhammad Yazid Umar, mujallar Equity.
To masu kallonmu da kuma sauraronmu, kada a shagalla, mujallar tana zo muku ne daga nan gidan talabijin na Equity TV da ke birnin Kebbi. Kamun mu ci gaba da gabatar muku da sauran abin da mujallar ta ƙunsa, ga wannan saƙon.
Gidauniyar tallafawa mata da ƙananan yara na mai girma matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris, wato Nafisa Nasir Charity Development Foundation, NANAS.
Sun shirya gudanar da auren gata ga mata masu ƙaramin ƙarfi da zaurawa 300. Tabbas, aure gatan masu gata.
Akan haka ne ake gayyatar jama'a daga ko'ina domin su shaidi jaddada sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakanin ma'auratan.
Wanda tare da yadda Allah za a gudanar a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Da kuma Hajiya Nafisa Nasir Idris, matan mai girma gwamnan jihar Kebbi, shugabar gidauniyar Nanas.
Za a yi wannan shaidar ne ranar Lahadi 28 ga watan 1 shekara ta 2024 da ƙarfe 12 na rana a fadar mai martaba sarkin Gwandu, Major General Dr. Muhammad Ilyasu Bashar. Allah ya ba da zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Amin.
Allah ya ba da ikon halarta.
To barkanmu da dawowa, yanzu kuma mujallar za ta ci gaba. Inda idan masu kallo ba za su manta ba, duk dai a cikin wannan makon da ya gabata ne kotun kolin ƙasar nan ta yanke hukunci kan wasu ƙararrakin gwamnoni da suke gabanta, ciki har da gwamnan jihar Kebbi, wanda jam'iyyar PDP tare da ɗan takararta Janar Aminu Muhammad Bande suka shigar. Inda kotun kolin ta tabbatar da gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu a zama halittaccen gwamnan jihar Kebbi. Nan take samun wannan labarin hukuncin, al'ummar jihar Kebbi, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, suka ci gaba da bayyana murnarsu. Baya ga saƙonnin taya murna, jam'iyyar APC a jihar Kebbi ta shirya gagarumin tarbon gwamna bisa nasarar da aka samu a kotun koli.
Daga nan sai jawabai suka biyo baya kamar haka.
APC! Kebbi! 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 Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yau Allah ya kawo mu wannan rana wanda muka samu nasara a kotu ɗaukaka ƙara ta tabbatar ma Dr. Comrade Nasiru Idris, gwamnan jihar Kebbi, cewa shi ne abin da kuka zaɓa. Allah ya tabbatar da shi, sai mu ƙara godewa Allah. Kuma muna fatan Allah ya ƙara bashi yunkurin ƙarfi, abubuwan da ya faro ya ci gaba da yin su har masha Allah. Muna ƙara godiya ga mutanen jihar Kebbi bisa goyon bayan da aka bamu aka zo taro mai girma gwamnan jihar Kebbi. Muna godiya, Allah saka da alheri. Bayan wannan, kafin mai girma gwamna ya bayani, akwai abu da jam'iyyar APC da mutanen jihar Kebbi suka shirya na award wanda muka shirya za mu ba mai girma gwamnan jihar Kebbi, ba don komi ba, bisa ababen da ya yi ya fara a jihar Kebbi cikin wata 8. Muke so mu gabatar mai girma gwamna, sannan ya jawabinsa, ya yi godiya ga jama'a.
Masha Allah, wannan lambar kamar gari mai girma shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kebbi zai miƙa hannu mai girma gwamna.
Daga ƙarshe aka gayyato Dr. Nasir Idris domin ya gabatar da jawabinsa ga dubban al'ummar da suka halarci wannan taron.
Muna godiya bisa ga goyon bayan da ake bamu, soyayya kowace iri ko an nuna muna. Yau mun bar tarihi a jihar Kebbi. Jirginmu ya zo ya sauka, jirginmu ya zo ya sauka, amma kuma saboda yawan mutane, jami'an tsaro ma ba su iya tarbe mutane. To wannan ba ƙaramin soyayya ba ne. Wanda ka jan jirgi ya ce muna shi bai taba ganin irin haka a rayuwar shi ba. Bai taba ganin haka irin rayuwar shi ba. A ɗauko da gudu ya juya, saboda ya ce mutanen gaba za su rirriƙe jirgin gaba. To saboda haka muna godiya, kuma muna tabbata muku cewa insha Allah wannan gwamnati za ta yi muku adalci.
Idan dai ba a manta ba, jami'in tattara sakamako na zaɓen gwamnan jihar Kebbi da ya gudana a watan Maris na shekarar 2023, Farfesa Yusuf Sa'id, ya ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, yayin da bayan da gudanar da zaɓen raba gardama, Farfesa Yusuf Sa'id a ranar 16 ga watan 4 na shekarar 2023 ya ayyana gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, wanda ya samu kuri'u 409,225, da ke gaban ɗan takarar jam'iyyar PDP da ya samu kuri'u 360,940, a zaman wanda ya lashe zaɓen. To daga batun siyasa kuma sai na tsaro, inda kwamandan tsaro na mafarautan jihar Kebbi, Ambasada Hussaini Rambo, ya bayyana nasarorin da ƙungiyarsu ta samu zuwa yanzu. A hannu ɗaya kuma, jami'an kula da ababen hawa na jihar Kebbi, wato BIO, sun gudanar da aikin su na binciken lafiyar ababen hawa domin tabbatar da ganin an bi doka sau da ƙafa. Ɗaya daga cikin jami'an ya yi mana ƙarin haske game da aikin nasu kamar haka.
Wannan aikin mun fito ne domin muna son mutane su zo su yi renewal ɗin takardunsu. Ba an fito ne da a ci zarafin kowa ba. Illa mun fito ne domin mutane su yi updating ɗin particulars nasu, wanda ba ya da a yi, in kuma renew ne a yi, in kuma za a canza national plate number ne a yi. Dama shine amfanin wannan mobile operation.
Zai ɗauki kamar kwana nawa ana wannan aiki?
To da yake abin ba zai wuce nan zuwa wata 2 ba, ana kiran zone by zone. An kira waɗanda zone suka zo suka yi, a kira waɗanda. So far dai yanzu mun yi wata ɗaya ana yi. Insha Allah by next month kuma za a ƙare. Sai ake yi cikin gari saboda da an kama wuri kusa ne sai a shigo da ita nan Board of Internal Revenue, Ya zo ya update. Idan aka ce waje ne, mutane za su ɗauka cewa an ɗauka masu za a kai su kotu ne da dai sauransu. So saboda sauƙin aikin shi sa muke yin wannan wurin tare da su jami'ai na Board of Internal Revenue. Ba wani matsaloli, illa dai ana son mutane su yi updating ɗin particulars su kamar yadda aka saba.
Yayin kowane aiki akan ci karo da matsaloli, kamar yadda wannan jami'in ya tabbatar mana.
Direba ne, muna aiki na ƙarshen shekara da ake na binciken takardu da lasin. Bayan mun tare shi ya tsaya, aka tambaye shi babu su. Sai nace mashi za mu shiga mota shi mu shiga nan wajen rajistar ababen hawa na jihar Kebbi saboda ya gyara kayan shi. Ya ce to ba matsala. Bayan na shiga sai ya ƙoƙari ya gudu.
Sai dai wanda ake zargin cewa ya yi.
Zargi da gudu ne, ai da ba zan dawo nan ba.
Ba ka da shi ko ina ba?
Na ɗaga da shi daga inda yake yi.
Ina Lukman, ka san doka ta hana haka ba?
Doka ta hana.
To me yasa kai?
Na hito daga nan cikin banki. Ina cikin issue ban ƙare ba, aka kira ni gida mata ta bata lafiya. To ina son in ji, sai ina kawo kan kwana ta wurin nan sai suka tambayi lambar mota. Na ce lambar motar ba a kawo ba, amma an yi process shi, ana tunanin ma yau ya zo. Sai ya ce in ba shi driving license, sai na ce babu driving license. Sai ya ce to da Allah za mu shigo ciki. Sai na ce mai sai mun shigo ciki? Sai ya ce to abokina na gaban mota, sai ya ce a'a, ya koma baya. Sai na ce mu shigo cikin mana. Sai ya ce a'a. Sai na ce to shikenan. Sai abokin na ya koma baya, shi kuma sai ya dawo gaban mota.
Wa ya ce ai a cikin su?
Shi ga ce.
Shi jami'in tsaron.
Eh. Da muka hito sai muka kama hanya, sai na wuce da shi.
Kamin mujallar ta Equity TV a wannan makon ta naɗe tabarmar shirin, bari mu labarto muku labarin yadda ɗaurin auren ɗiyar gwamnan jihar Kebbi Samira Nasir Idris da Injiniya Ahmad Umar ya gudana a babban masallacin Juma'a da ke garin Birnin Kebbi. An dai ɗaura auren ne bayan biyan sadaki ₦100,000, lakadan ba ajalan ba.
Bello Bada, malami a jami'ar Ɗan Fodiyo. A nan wurin ina tare da babana Malam Idris Haidara. Wannan abin ina wakiltakar shi domin yaro baya zama babba ga gida da baba ne. Malam Idris Haidara yau a gidan Malam Ibrahim Halil, ɗa na biyu ga Abdullahi Fodiyo, a yau duk shi ne babba, ni ɗa ne nake. Kuma da ilmin shi nake yin wannan magana. Sannan kuma mun yi arziki, ba ɗiyan kutu muke ba. Shi ɗan kutu shi an gaba, uwa ta tana biya ta. To amma kuma wanda ya arziki ba ɗan kutu ba ne, to shi ya kasance uwa ta ita an gaba shi na biyarta. Don haka da izini na yi da izinin yan uwana na taho a wannan wuri a madadin Injiniya Umar Faruk, Injiniya Umar Faruk kuma MD na a National Airspace Agency, wanda yake ni uba nake gare shi, ni kuma Baba Haidara uba yake gare ni. A nan ga, yes, Injiniya Agro, ba za ka ga min sunan ɗana ba. A nan wurin ina son in roƙi alfarma, dama kun san sawun giwa ta kana raƙumi. Dama balbela kun san tana buki, to kusan idan farar kaza na buki, balbela ba gare ta aka yi ba. Don haka nan wurin gwamnoni sun cika wuri ƙwarai da gaske, muna godiya. Ina neman da izinin Shehun Sakkwato, wanda shi ne gwamnan Sakkwato, in nemi Shehun Borno, Professor Zulum, ya zama a madadin ango, shi zai yi biɗa shi komi a madadinmu. Professor ne ba wanda ya zama kila.
Ni ne wakili na Injiniya Ahmed Faruk Umar Faruk, ya turo ni domin in neman masa auren Sadiya daga waliyinta Samira, daga waliyinta gwamnan jihar Borno. Yana neman ta da aure akan sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Sadaki 300,000 an biya. To abin da ya kawo ni kenan. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Professor Babagana Umara Zulum, ni ne waliyin yarinya Samira Nasir Idris. Na ba yarinya Samira Nasir Idris ma Injiniya Ahmed Umar Faruk bisa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun karɓi sadaki 100,000.
To ni wakilin Ahmed Umar Faruk na karɓa masa auren Samira.
Muna wa Allah godiya.
Shi isar game shi cewa aure babban magana ce a musulunci. Allah ya magana shi a littafinsa. Amana ce babba da ke sa mutum ya tafi a gida ko wasu iyalai ya ce a ba da iyali, kuma a amince cikin so da yarda da aminci a bashi. Sakamakon haka ta bar iyalansu, su bar shiyarsu, anguwarsu, har gari, har ƙasa ma, ta koma wurinsa. To saboda haka kada ya wasa da wannan amana, kada ya wulaƙanta ta, kada ya ci mutuncinta, kada ya zage ta, kada ya dai duk wani aibantawa gare ta ko aibanta ɗan uwanta. Ko wani abu ya faru na saɓani, abin farko shine haƙuri. In an kasa haƙuri, sai a tuntuɓi ma'abuta hankula, ko cikin iyaye ko dattibai na kusa ko malamai, sai a kashe wutar cikin ruwan sanyi. Kada a bari ana zari ko ana yawan tsegumi, abubuwa suna ta ɓaci har su yi munin da gyaran su ke wuya. To kuma kada a shiga tsakanin wato mace da sanin ubangijinta, a ba ta dama ta san shi, kamar yadda maza da mata duk haƙƙi ne na ilimi. Amma ana yawan magana su game da ilimi don su da yawa su ne ake kangewa daga ilimi, kuma daga nan sai tunanin bokaye da surkulle da sauransu. Kuma rashin sanin Allah babban hatsarinsa shine yana iya dawamar da mutum cikin wuta, saboda yana kai ga kafirci. Allah shi kare. Ita kuma mata, tunda ta yadda ta amince an yi wannan aure, ta sani bayan Allah maɗaukaki ba wani mahaluki bayan ƙasa ga wadda ta yi aure da ta cancanci ɗa'a fiye da mijinta. Shi yasa ma sallallahu alaihi wasallam ke cewa da ina cewa wani ya ma wani sujada, da mace zan ce ta wa mijinta sujada. To saboda haka ta mutunta shi, kada ta ci amanarsa ga kanta ko ga dukiyarsa ko a gidansa. Kada ta sanya mai wani a gida ne wanda bai gamsu ba. Ita ma in wani abu ya samu, to a yi ƙoƙari a yi haƙuri. In ba haka ba, kamar yadda ce, a tuntuɓi ma'abuta hankula, sai a walwale abubuwa cikin sauƙi. Ya fi a bari mutum ya ce washe hushi zai yi. Hushi ciwo, kuma ciwo ne da ka kama hankali hari. Saboda haka wanda a cikin hushi nakasasshen hankali ba. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam ga wasiyarsa ga wani da ke cewa ya mai wasiya, ya ce kada ka yi hushi. To ina fatan dai wannan ya isa a isar gare su. Kuma bisa ga haka muke tabbatar da kulluwar aure tsakanin Samira da Injiniya Ahmad yake ko? To, Injiniya Ahmad, kuma bisa ga tafarki na musulunci. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya albarkaci wannan auren, ya ba su zaman lafiya da zuriya ta gari, ya kawar musu sheɗan da sharrinsa baki ɗaya, ya yassare musu halal, ya kuma ƙarfafa su a rayuwa ta musulunci, ta yadda wannan auren zai zama ƙari da ƙaruwa ga musulmi da musulunci baki ɗaya. Innaka anta samiul mujib. Ya Allah, waɗanda suke so su yi aure ba su samu dama ba, ka sauƙaƙe masu. Ya Allah, waɗanda kuma suka samu dama, ka taimaka masu riƙa iyalansu bisa ga tafarki na musulunci. Innaka anta samiul mujib. Ya Allah, ka gafarta mana kurakuranmu, ka kuma albarkaci ƙasarmu, ka sa mu cikin bayinka na gari. Kuma nasarar da aka samu a fagen shari'a, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa wannan hukuma ta zama mai ƙarfi wajen zartar da abin da talakawa ke buƙata, abin da aka zaɓenta domin shi. Ya Allah, ka ƙarfafa su a kansa, ka kabe mana dukkan fitinu, ka kuma gafarta mana kurakuranmu. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Sai mu ƙara salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يسر أمورنا وآمن روعاتنا واغسل حوباتنا وتقبل صلاتنا وصيامنا وسائر عباداتنا. اللهم برحمتك الواسعة عمنا فاقنا شر ما همنا وغمنا يا أرحم الراحمين يا عزيز يا جبار.
Alkhairi. Allah ya ba su biya ta gari. Allah Ubangiji ka yaye duk wata damuwa da wata damuwa da shakku ya arhamar rahimin. Ya Allah ka ce mu muna roƙonka ka kawo mana zama lafiya da kwanciyar hankali. Wayannan shugabanni namu Allah ka taimake su. Ka raba su da duk wani sharri da duk wata matsaloli da ake shakku ya arhamar rahimin. Allah ka hore ma wato abin nan miji abin ɗaukar ɗawainiyar mata, ita kuma ka hore mata ɗa'a gare shi sau da kafa da musulunci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To masu kallonmu da kuma sauraronmu, labaran mujallar kenan da muke ɗauke da su a wannan makon. A madadin dukkanin wato ilahirin ma'aikatanmu da suka yi ruwa suka yi tsaki domin ganin wannan shirin ya zo gare ku. Ni Abdurrahman Abdurrahman da na karanto wannan mujallar nake cewa sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu.